Ministan Tsaro na ƙasa ya yi kira ga waɗanda suka kammala samun horo a Kwalejin Tsaro ta ƙasa da su yi amfani da abin da suka koya. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya ƙara samun goyon bayan al'ummar jihar a yankin Kazaure na jihar ta Jigawa. Ana ci gaba da samun yawaitar masu ɗaukar doka a hannunsu ba tare da bin dokoki da doka ta shimfiɗa ba. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabi Bello, ga kuma cikakkun labaran. Ministan tsaro na ƙasa Muhammad Badaru Abubakar ya buƙaci waɗanda suka kammala karatu a kwalejin tsaro ta ƙasa da su yi amfani da abubuwan da suka koya wajen kulawa da harkokin jagoranci da gaskiya da riƙon amana bisa tsarin tafiyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope. Ministan tsaro ya jaddada aniyar Najeriya na ganin ta ƙara inganta hukumomin tsaro da ma ƙara ƙarfafa su wajen ganin an samar da zaman lafiya da samar da tsaro a cikin ƙasar nan. Ga ci gaban rahoton.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana hakan ne a Kwalejin Tsaro ta Ƙasa da ke Abuja yayin lakcan kammala karatun kwas na 33 wanda tsohon shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya gabatar a matsayin baƙo mai gabatar da ƙasida. Ministan ya lura da cewa ƙarƙashin shirin sabunta fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, an tsara gyare-gyare na naɗin shugabanni domin tabbatar da riƙon amana da ƙwarewa a dukkan hukumomin gwamnati, ciki har da sassan tsaro. Ministan ya yaba da ƙoƙarin gwamnatocin Afirka, Ƙungiyar Tarayyar Afirka da ECOWAS wajen ƙarfafa shugabanci, amma ya jaddada buƙatar zurfafa haɗin gwiwa don tabbatar da zaman lafiya da ci gaba. Ministan ya gode wa shugaban ƙasa Tinubu bisa goyon baya da yake baiwa sojoji da kuma kwalejin tsaro, sannan kuma ya yi maraba da Nana Akufo-Addo, wanda ya ce tunaninsa zai zaburar da sabbin shugabannin Afirka na nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan.
Babban sakatare a ma'aikatar tsaro ta ƙasa Jakada Gabriel Tanimu Aduda ya yi murabus daga kan kujerarsa bayan kammala shekaru 22 yana gudanar da aiki a gwamnatin tarayyar Najeriya. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali a ma'aikatar biyo bayan kammala aiki da ya yi a wannan ma'aikata. Ga ci gaban rahoton.
Jakada Tanimu Aduda ya kafa tarihi a matsayin mutumin da ya fi kowa ƙarancin shekaru da aka taɓa naɗawa a matsayin babban sakatare na gwamnatin tarayya. Ya kammala aikin shekaru 8 da ya wajaba, yana da shekaru 53 kacal, wato shekaru 7 kafin shekarun ritaya na shekaru 60. Aikinsa ya ratsa manyan ma'aikatu da dama da ya kai ga shugabancinsa a ma'aikatar tsaro, inda ya ba da jagoranci nagari da kuma jajircewa wajen inganta tsaron ƙasa da ƙarfin tsaron Najeriya. Ya cima nasarori da dama a ɓangaren tsaro a lokacin da yake aiki. Jakada Aduda ya kawo muhimman sauye-sauye masu tasiri ga sojojin Najeriya da kuma tsaron ƙasa. Wasu daga cikin waɗannan muhimman sauye-sauye sun haɗa da farfaɗo da masana'antar tsaro ta Najeriya. Ya kafa sashen kula da masana'antar tsaro a cikin ma'aikatar don inganta samar da kayan gida, inganta dogaro da kai da kuma bin ƙa'idojin duniya. Ya jagoranci tattara sayan kayayyaki a dukkanin sassan soji don inganta gaskiya da daidaito da kuma rage farashi. An yi tattaunawa mai zurfi da ofishin kula da sayan kayayyakin gwamnati don aiwatar da wannan sauyi. Ya kuma ba da shawara a kafa hukumar kula da ayyukan nakiyoyi ta ƙasa a matsayin wata hukuma mai zaman kanta a ƙarƙashin ma'aikatar tsaro da dai sauransu. A cikin saƙonsa na bankwana ga ma'aikatan, Jakada Aduda ya nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma godiya ga abokan aikinsa saboda haɗin kansu da goyon baya da suka bashi a duk lokacin da yake hidima. Jakada Aduda ya miƙa harkokin ma'aikatar a hukumance ga Dr. SM Atta, daraktan sashen harkokin soja, wanda zai yi aiki a matsayin muƙaddashin babban sakatare.
Za a daɗe ana tunawa da Jakada Aduda saboda abubuwan da ya bari na ƙirƙire-ƙirƙire da horo da kuma shugabanci na kawo sauyi. Ƙarshen rahoton kenan.
Biyo bayan zartar da kuma ƙaddamar da wasu ayyuka na biliyoyin nairori a yankin Kazauren jihar Jigawa, wanda gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya kammala, ya ba da tabbaci ga al'ummar yankin wajen ba sa goyon baya da kuma ƙara nuna wato azamarsu wajen ganin sun ba shi dukkanin buƙatar da ke akwai na ganin ya ci gaba da jagorancin wannan jiha yadda ya kamata. Lokacin da yake ƙaddamar da waɗannan ayyuka, gwamnan ya kuma ba da tallafi ga matasa da suke hidimtawa jam'iyyar da ma sauran al'ummar da suka fito daga wannan yanki. Sani Labaran Salisu na ɗauke da cigaban rahoton.
Gwamna Umar Namadi ya ƙaddamar da aikin hanya mai nisan kilomita 28.5 ta garin Dandi zuwa Fada, sannan kuma wata mai nisan kilomita 13 ta garin Farun Daba zuwa Galla. Hanyoyin guda biyu, duka a ƙaramar hukumar Kazaure, za su lashe kuɗi da suka kai Naira biliyan 15, kuma ana saka ran hanyoyin za su inganta tattalin arzikin al'ummar yankin tunda hanyar za ta haɗa garuruwa da dama.
Agricultural products to market and also to have an easy means of transporting themselves to various places.
Haka zalika, a yayin ziyarar dai, gwamnan ya ƙaddamar da rabon baburan hawa guda 127 ga shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓu da suke shiyyar Arewa maso gabas, wanda sanata mai wakiltar yankin Babangida Hussaini ya bayar da niyyar inganta ayyukan jam'iyyar. A fadar Sarkin Kazaure kuwa, Gwamna Namadi ya buɗe sabuwar fada da aka ɗaga darajarta da gurin saukar baƙi, inda ya bayyana cewa haƙiƙa an yi wa al'ada gata kuma hakan zai kawo haɗin kai. Daga bisani, gwamnan ya wuce wajen taron gwamnati da jama'a, inda shugabannin al'umma da masu jiɓintar lamarin jam'iyyar APC suka yaba tare da jaddada goyon bayansu ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Gwamna Umar Namadi da kuma Sanata Babangida Hussaini. Sun yaba musu bisa yadda suka cika alƙawarorin da suka ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe.
Kuma na tabbata jama'ar Kazaure sun yarda cewa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana aiki. To, mun gode ƙwarai da gaske bisa wannan karamci da aka yi mana a Kazaure.
Gwamna Umar Namadi ya tabbatar wa al'umma cewa gwamnatin tasa za su ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya wajen kawo ingantattun ayyuka zuwa jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Ana ci gaba da samun ƙaruwar mutanen da ke ɗaukar doka a hannunsu ba tare da bin doka da oda ba kamar yadda aka shimfiɗa. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yake ciwa hukumomi tuwo a ƙwarya, musamman ma yadda ake ƙara samun waɗanda ke ɗaukar wannan doka a hannunsu ba tare da bin dokoki ba. Wakilarmu Hadiza Muhammad ta ba mu rahoton cewa masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare sun ja hankali tare da gargaɗi ga waɗanda suke da wannan hali na gujewa ɗaukar doka a hannu, inda suka yi barazanar kai su domin su fuskanci shari'a kamar yadda ya kamata. Ga ci gaban rahoton nata.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya tsaya a matsayin dokar ƙoli ta ƙasa, inda ya samo asali daga manyan tsare-tsare guda huɗu na shari'a waɗanda suka shafi dokokin Ingilishi, dokokin gama gari, na al'adu da na shari'a. Yayin da ɓangaren gwamnati ke da alhakin samar da dokoki da nufin tabbatar da zaman lafiya da tabbatar da dokoki da shugabanci na gari, wanda hurumi ne na ɓangaren shari'a ta fassara waɗannan dokoki da tabbatar da adalci. Sai dai ana samun ƙaruwar al'amura inda ɗaiɗaikun mutane ko ƙungiyoyi ke ɗaukar doka a hannunsu, lamarin da ba wai take haƙƙin bil'adama ba ne, har ma yana lalata tsarin doka.
Ina ganin rashin ilimi yana taimakawa sosai a samun mutane suna ɗaukan hukunci a hannayensu.
Shi rashin ɗaukan doka a hannu yana nuna tsari da jama'a suke da shi, yana nuna tsari da gwamnati take da shi, kuma yakan bayi ga adalci in gwamnati za ta iya zartar da dokar da kanta.
Hukumomin ƙasa sun yi Allah wadai da irin waɗannan ayyuka, inda suka yi gargaɗi cewa Sau da dama hakan kan tada jijiyoyin wuya da haddasa tashin hankali ko jikkata wani ko ma asarar rayuka.
Kullum muna zagaya muna mutane wayar da kai cewa idan sun ga mutum ya yi laifi, kar su ɗauki doka a hannunsu.
Har yanzu jihar Kano na ci gaba da fama da matsananciyar rashin wutar lantarki a faɗin jihar, inda ya kamata a ce a kowace rana jihar tana samun aƙalla megawatt 1,000, yayin da ta bige da samun megawatt 400 a kowace rana. Har ila yau wakiliyarmu Hadiza Muhammad ta bamu rahoton cewa wannan lamari ya jefa harkokin kasuwanci da ma ma'aikatu daban-daban cikin wani hali na ƙaƙanikayi, wanda ya jawo rasa ayyuka ga matasa da ma ɓangarori daban-daban a cikin jihar. Ga ci gaban rahoton nata.
Duk da kasancewar jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da ke da yawan al'umma da masana'antu a Najeriya, Kano na ci gaba da fuskantar matsalar wutar lantarki. A halin yanzu,
Wuta ya yi karanci saboda gaskiya ba a samun wuta, domin wutar ba yanzu kamar misali jiya ma da daddare ba mu kwana da wuta ba haka.
San kullum sai mun ke markaɗe. Yara za a ɗan yi irin kayan miya a sa a firij ko nama ko wani abu. Kamar yanzu da muka samu matsalan wuta, naman layya ma lalacewa ta yi ma.
Kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya ya samarwa da jihar da matsakaicin megawatt 250 zuwa 360 a kullum, kusan kashi uku na abin da jihar ke buƙata na sama da megawatt 1,000. Tasirin ya yaɗu kamar yadda da yawan ƙanana da matsakaitun masana'antu, musamman a masana'antun walda, yin burodi da masu samar da kayan sanyi, suna bayyana irin raguwar aikinsu domin rashin wutar lantarkin. Mazauna yankuna da dama a jihar nan na jure tsawon sa'o'in rashin samun wutar, inda sukan dogara da injinan mai ko na dizal, wanda hakan ke ƙara kawo cikas ga kuɗaɗen shiga na gidaje sakamakon hauhawar farashin mai.
Iron ɗinmu charcoal iron ne muke amfani da shi.
Dan akwai abubuwan da an haƙura da su saboda rashin wuta. Ibin caji da me dai abubuwa da dama.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu.
Yan uwa, ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Zuwa yanzu dai akalla mutane 25 ne da kuma wato wasu babura da guda bakwai da aka samu ceto su sakamakon kifewar wani kwale-kwale da ya afku a ranar Lahadi a wato garin Koyilo na ƙaramar hukumar Goronyo na ta jihar Sokoto. Gwamnatin tarayya da kuma ta jiha da kuma haɗin gwiwar wasu daga cikin hukumomin da abin ya shafa na ƙoƙari wajen ganin sun ƙara tsananta bincike domin ceto waɗanda abin ya shafa a cikin ruwan. Wakilinmu Abdullahi Umar Illo na ɗauke da cigaban rahoton.
Jirgin dai ya kife da sama da mutane 50 da kuma mashina wato guda tara da kuma amfanin gona. Daga cikin mutanen da suka kife a cikin jirgin, an samu ceto mutum 25 da mashina guda bakwai. Matukin jirgin ma ya yi bayani kan yadda abin ya auku.
Mun zo ne mun turo jirgi, ana iska da abin ga yayyahi, ana ɗan yayyafin ruwa da iska. Kawai muna zuwa nan da muka zo sai ruwa suka juya da jirgin.
Hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa wato NIWA da kuma hukumar bada agaji ta ƙasa da aka fi sani da NEMA suka tura ma'aikatansu domin ceton al'umma a daidai lokacin da wannan abun ya faru. Gwamnan jihar Sokoto da ya samu wakilci daga mataimakinsa wato ya yi gaisuwar ta'aziyya ga iyalan da suka rasa rayukansu, sa'annan kuma aka ba da naira miliyan 20 da buhun shinkafa guda 100 domin kaiwa ga wato iyalan da suka samu wannan ibtila'in.
Zan yi amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto da dukkanin ilahirin lokacin gwamnatinsa da al'ummar mu ta jihar Sokoto mu isar da jajenmu ga wannan al'amari da ya faru a wannan karamar hukumar mulki ta Gada da kuma karamar sori ta Goronyo da kuma ta Gada.
Haka kuma ministan ayyuka na ƙasa wato Muhammad Bello Goronyo shi kan shi ya tura wakili domin a yi ta'aziyya kan wannan babban lamarin da ya faru kai tsaye, kuma ya ba da ne zunzurutun kuɗi har naira miliyan 2 ƙasa domin wato kaiwa ga iyalan da suka rasa rayuwa kansu.
Ya yi alkawalin zai samar da jirgi na ruwa na zamani domin ganin cewa an rage irin faruwar wannan al'amari, saboda in kun lura jiragen da muke amfani da su na aron aron ne wayanda aka gada tun da daɗewa.
Shi dai wannan hatsarin jirgin wani abu ne da yake tunatar da al'umma kan yin amfani da hanyoyin da ya kamata a ce an yi amfani da su duk lokacin da za a shiga ruwa, wato kamar saka rigar ruwa da kuma neman duk wasu hanyoyi da za a iya kare akwai irin wannan lamarin nan gaba. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarin NTA.
Kimanin matasa 900 ne suka hallara a wato a garin Gombe waɗanda za su gudanar da gasar wato wasanni daban-daban na shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, inda aka fara tantance matasan da kuma sauran waɗanda za su gudanar da harkokin wasannin a jihar ta Gombe. Wakilinmu Abu Ubaida Ɗanjuma na ɗauke da cigaban rahoton.
Jihar Gombe ta yi cikan baƙi na marabtar 'yan wasanni da masu horas da su da kuma masu gudanar da wasanni na shiyan arewa maso gabacin ƙasar na wasan neman tikitin shiga gasar wasannin motsa jiki na matasa na shekarar 2025. Tantancewar ta haɗa da wasanni da dama da ya kama da wasan abula, wasan ƙwallon gora, ƙwallon raga, ƙwallon hannu, ƙwallon kwando da kuma ƙwallon ƙafa da sauran wasannin motsa jiki wanda za su wakana.
Mu da yanzu kan shiri da mun gama shiri, lokaci kawai muke jira wadda za mu fafata wannan wasa, kuma insha Allah cikin hukuncin Allah muna da full nasara a cikin wannan wasa.
Ina so a ce na koma gida da gold medal saboda Bauchi ma yes ta san yes tana da players kan tana da 'yan wasa.
Daraktan wasanni daga jihar Gombe da Bauchi tare da shugaban shiyya na kula da wasannin arewa maso gabacin ƙasar sun bayyana yadda suke ji ganin cewa an gudanar da ayyukan cikin gaskiya da kuma tantancewa bisa yadda aka gudanar. Kamar yadda kowanne zai wakilci ɓangarorinsu na jihohinsu wanda za a fafata wasannin a birnin Asaba. Manazarta wasanni sun yi imanin cewa wannan wasar zai haɗa kan al'umma da kuma haɗi mai ƙarfin gaske wajen gudanar da wasannin matasa da zai taimaka wajen bunƙasa wasanni a Najeriya da ma yankin. Haka zalika wannan wasanni da za a yi shi a jihar Gombe ana sa ran wakilai na gari da kuma masu ƙwazo za su wakilci arewa maso gabashin ƙasar saboda wasanni na ƙwarewa da gwanincewa a wasan da za a fafata na wasan motsa jiki da za a yi shi a birnin Asaba da ke jihar Delta.
Kuma mu leƙa ɓangaren sashen wasanni domin jin wainar da ake toyawa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasa ta Najeriya, Flying Eagles, ta fara shirin atisaye domin matakin ƙarshe na shirinsu don gasar cin kofin duniya ta 'yan shekaru 20 da za a gudanar a Chile. Ana gudanar da shirin ne a filin horo na NFF FIFA da ke Abuja, a ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Aliyu Zubairu. Zubairu ya bayyana cewa shirin na tafiya da kyau kuma akwai haɗin gwiwa tsakanin 'yan wasa daga cikin gida da kuma waɗanda ke buga wasa a Waje, duk da cewa wasu daga cikin 'yan wajen ba su samu izinin zuwa daga ƙungiyoyinsu ba. Afirka ta Kudu da Uganda sun tashi kunnen doki da cin ƙwallaye 3-3 a wasa na biyar a gasar African Nations Championship, wadda ya rufe zagaye na rukuni. Wasan ya kasance mai cike da zafafan hare-hare da kuzari, inda dukkan ƙungiyoyin suka ba da gudunmawarsu. Uganda ta dawo daga hutun rabin lokaci da dawowa cikin wasa a mintuna na ƙarshe ta hannun 'yan wasanta, waɗanda suka zura ƙwallaye biyu daga bugun daga kai sai gola a mintuna na 88 da minti na 90.9. Wannan sakamakon ya sa kowane ƙungiyoyi ta samu maki ɗaya kuma ya bar rukunin C da cikin yanayi mai matuƙar ruɗani da ban sha'awa. Uganda ta samu nasarar shiga zagayen kusa da na ƙarshe na gasar bayan ta tashi kunnen doki da ci 3-3 da Afirka ta Kudu. Wannan sakamako ya ba Uganda damar zama jagorar rukuni na C a karo na farko a tarihin gasar, yayin da Afirka ta Kudu ta fice daga gasar duk da ƙoƙarinta. Ƙarshen labarun wasanni kenan daga Mustapha Mai Darasu.
To a gaida Mustapha Mai Darasu da labarin wasanni. To sai kuma labaran ƙasashen waje tare da wakiliyarmu Farida Abba. To an gaida Farida da wannan labari.
Madala Hassan Rabiu Bello. Ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Farida Abba zan gabatar. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da kuma shugaban Amurka Donald Trump sun bayyana fatan cewa tattaunawar su uku shugaban ƙasar Russia zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Wannan da wasu labaran tare da Muhammad Mustapha Mai Darasu.
An gudanar da tattaunawa a fadar White House kan tabbatar da tsaro a Ukraine, inda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya gana da Donald Trump da shugabannin ƙasashen Turai. Zelensky ya ce tattaunawar ta nuna wani babban ci gaba, yana mai jaddada muhimmancin shigar Amurka don daidaitawa da shiga cikin tabbatar da tsaro a nan gaba. Ya lura da cewa wannan wata babbar matsala ce a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya amince da wannan ra'ayin, yana mai cewa dukkanmu muna da abu guda a tare, muna son zaman lafiya, kuma ya yi maraba da abin da ya bayyana a matsayin a fili cewa Amurka ta sadaukar da kanta don yin aiki a kan tsaro. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya jaddada ci gaba, yana mai tabbatar da cewa ƙasashe 30 da tuni suka shiga cikin tabbatar da tsaro yanzu za su daidaita tare da Washington. An gudanar da taron a kan yanayin yaƙin da Rasha ke ci gaba da yi a matsayin wani sauyi, duk da cewa akwai ƙalubale da suka rage. Babban hafsan sojin Sudan Janar Abdel Fattah al-Burhan ya fara gagarumin sauyi a cikin sojoji don ƙara tabbatar da ikonsa a kan dakarun soji a daidai lokacin da rikici da dakarun Rapid Support Forces ke ci gaba. Wata sanarwa da aka bayar ta haɗa dukkan ƙungiyoyi da ke da alaƙa da sojoji, ciki har da tsoffin 'yan tawayen Darfur, mayaƙan ƙabilancin ƙungiyoyin Islama, da masu kare fararen hula, inda aka sanya su ƙarƙashin umarnin hukuma ta rundunar soji. Manya-manyan 'yan siyasa sun yi maraba da wannan sauyi, suna masu cewa zai iya toshe fitowar ƙungiyoyin sojoji masu fafatawa kamar RSF, waɗanda asalinsu ya samo asali ne daga 'yan sa-kai da gwamnati ta ba su makamai. A halin da ake ciki, kwanan nan Burhan ya gana da mai ba da shawara kan harkokin Afirka na Amurka a Switzerland don tattauna yadda Sudan za ta koma mulkin farar hula.
To jama'a masu kallo, ƙarshen takaitattun labaran ƙasashen ƙetare kenan. To jama'a masu kallo, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Hassan, gare ka.
Za mu kuma leƙa ɓangaren hasashen yanayi don ganin yadda gobe Laraba 20 ga watan Agusta. To To masu kallon mu, duka duka iya labaran da muke ɗauke da shi a wannan dare, sai dai kamar kullum muna kira a gare ku da ku wato ƙara duba labaran namu a shafukan mu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube a koda yaushe. Sunana Hassan Rabi Bello, mu kwana lafiya.